Mushrikin, kuma ni bana cikin mushrikai. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sallata, yankata ko aikin hajji na, rayuwata da mutuwa ta gaba ɗaya dan Allah ne. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya wajen dan waɗannan ababen. Wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Haka aka umarci ni na yi, kuma ni ne na kasance na farko cikin musulmi. Wannan ayi iktibasi na aya ne. Allahumma antal malik ilaha illa ant. Allah, kai ne sarkin da sarauta tana tukewa zuwa gare shi. La ilaha illa ant, babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Subhanaka wa bihamdik, tsarkaka sun tabbata gare ka da kuma godiya. Anta rabbi wa ana abdu, kai ne mahalicci na, ni bawanka ne. To ya Allah, zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi. Ya Allah, na zalunci kaina, na kuma yi itirafi, na nuna cewa ni mai laifi ne. Faghfir li dhanbi jami'an, ya Allah, ka gafarta min laifuka na gaba ɗaya. Innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ya Allah, babu wanda ke gafarta laifukan bayi sai kai. Wa hadini li ahsanil akhlaq, ya Allah, ka shiryar da ni zuwa kyawawan ɗabi'u. La yahdi li ahsaniha illa ant, babu wanda ke shiryarwa zuwa gare su sai kai, ya Allah. Wasrif anni sayi'a, ya Allah, ka korar da munanan ɗabi'u daga gare ni. La yasrifu anni sayyi'aha illa ant, babu wanda zai korar da su daga gare ni sai kai, Allah. Labbaika wa sa'adaik, ya Allah, na amsa kiranka kuma ina neman taimako. Kulluhu bi yadayk, dukkanin alkhairi daga gare ka suke, ya Allah. Wa sharru laysa ilayk, kuma ita sharri ba a jingina ta gare ka. Min babin ladabi, ba wai ana nufin Allah ba shi ya, amma ba za ka jingina su ba. Jingina sharri, duk wani abu na sharri, ba za ka ce Allah ne maka ba, sai kare ka ce an jarabce ni da abu kaza. Kana fama da rashin lafiya, to an jarabce ni da rashin lafiya. Talauci ya kama ka, ina fama da, ina cikin jarabawa na talauci. Amma kar ka ce Allah ya sauka min da talauci, Allah ya jarabce ni da rashin lafiya. A babin ladabi ne na magana da Allah madaukakin sarki. An gane? Kana karanta kisar Annabi Ibrahim, ya ce menene? Wallazi yut'imuni wa yasqin, ko sai me? Wa idza maridtu, sai ce me? Sai ce, bai ce wa idza maridani rabbi ba, sai ce wa idza maridtu, in na yi rashin lafiya. Sai bai jingina rashin lafiya zuwa ga Allah ba. Min babin, ba wai ana nufin ba Allah ba ne, amma babin ladabin ka ba a danganta abin da sharri ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wal muhdi man hadait, in ka ga mutum shiryayye, to Allah kai ka shiryar da shi. Ana bika wa ilaik, Allah, daga gare ka kuma zuwa gare ka zan koma. La manja malja mink illa ilaik, babu wani gurin da za a gudu a tafi sai a koma zuwa gare ka. Shi yasa babu wani wanda kana jin tsoron shi, kana son ka gudu, amma kuma sai ka kare a gurin shi sai Allah. Kana tsoron shi, amma kuma gurin shi ne mafaka. An gane? Subhanahu wa ta'ala. Tabarakta wa ta'ala, ya Allah, albarkatunka suna da yawa kuma kai maɗaukaki ne. Astaghfiruka wa atubu ilaik. An gane? Ina neman gafaranka kuma ina tuba zuwa gare ka. Wa kana yaquluhu fil fardi wan nafl. Manzo Allah yana faɗin wannan addu'a in a farilla kuma da nafila. Sannan addu'a na uku, mithluhu duna qawlihi. Zaka karanta irin wannan addu'a, amma wajen anta rabbi wa ana abdu har ƙarshe ba za ka faɗe shi ba. An gane? Sai ka ƙara Allahumma antal malik la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Mun fahimta? Allah sa mu dace. A nan ne mutum zai tsaya a na ukun kenan. Zai kawo kwatankwacin wannan addu'a da muka karanta, amma in ya zo anta rabbi wa ana abduk, sai ya cire sauran. A ƙarshe sai ya sa Allahumma antal malik la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Mun gane? Abu na huɗu ce mithluhu aidan fi ila qawlihi, ka kwatankwacin wannan addu'a har zuwa faɗin sa wa ana awwalul muslimin. Shi ma sai ya cire, in ya zo wannan gurin sai ya ƙara Allahumma hadini li ahsanil akhlaqi wa ahsanil a'mal, la yahdi li ahsani illa anta wa qini sayyi'aha illa ant. Sai ya ƙara wannan in ya karanta wancan addu'an gaba ɗaya. Mun fahimta? Yace abu na uku, na biyar, afwan, addu'a na biyar shine faɗin sa subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Shi ma wannan ai ana dan taba wannan, amma ba kamar na farkon ba. An gane? Shi ma wannan ana karantawa, yana daga cikin adiyatul istifta. Ma'ana kafin ka fara karanta Fatiha, su zaka karanta irin wannan addu'o'i.
Sannan wa qala sallallahu alaihi wasallam: inna ahabba al-kalami ila Allah an yaqula al-abdu subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. An gano? Sai karanta wannan addu'a, shine mafi soyuwan magana zuwa ga Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala. Sannan abu gaba na shida, mithluhu, kwatankwacin subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk, sai ya ƙara a cikin sallar dare. Amma in za ka yi sallar rana sai ka tsaya wannan gaba. In ka je sallar dare sai ka ƙara la ilaha illallah salatan guda uku, Allahu akbar kabiran guda uku. Ma'ana ka yi kabbaran harama, ka fuskanci alƙibla, sai karanta subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. In ka karanta wannan a cikin sallar dare, sai ka ƙara la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. In ka karanta, sai ka karanta kuma Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran. Wannan a sallan dare sai ka ƙara wannan. Wazi? Na'am. Abu na bakwai, a cikin du'a wal istiftah mutum zai karanta Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Kaga wannan shi ma bai da tsayi. An gane? So wannan addu'an ya yake? Malam yake cewa istaftaha bihi rajulun min as-sahabati, wani ne cikin sahabbai ya zo yi wannan addu'ar a cikin istiftahinsa. Faqala sallallahu alaihi wasallam: ajibtu laha, futihat laha abwabus sama. Na ji wani manzo Allah ya ce na ji mamakin wannan addu'ar da aka yi. Bayan yayi tambayan wane ne wannan addu'a, sai wanda ya ce shine. Manzo Allah ya ce na ji mamaki yanda na ji ana buɗe mata ƙofofin sama. Ga ta dai ba yawa, amma sai tarin lada. So a rinka yi ana caccanzawa. An gane? Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Sannan abu na takwas, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Shi ma na ana yin istiftahi da shi ko? Shi ma yake cewa istaftaha bihi rajulun akhar faqal: laqad ra'aytu 12 malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfa'uha. Manzo Allah ya ce lokacin da wani istiftahi, manzo Allah shi ma a irin wannan ya tambayi wane ne wannan addu'ar. Wannan sahabin ya ce ni ne. Manzo Allah ya ce na ga mala'iku guda 12 suna rigangeniya, wane ne zai ɗauke ta ya haura da ita sama. Kowa yana son shi ne za a ba shi daman ya ɗauke ta, saboda ne tarin alkhairi da yake tattare da wannan addu'a. Sannan gaba na tara, addu'a da za ka iya yi a cikin addu'a listiftahi na tara, gashi nan yake cewa: Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi man fihin, wa lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi man fihin, wa lakal hamdu anta malikus samawati wal ardi man fihin, wa lakal hamdu anta al haqq wa wa'duka haqq wa qawluka haqq wa liqa'uka haqq wal jannatu haqq wan naru haqq was sa'atu haqq wan nabiyyuna haqq wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqq. اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، أنت ربنا وإليك المصير، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، أنت إلهي لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك. Wannan addu'ar ita ma da ma'anonin da take kunshe da shi. Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ard. Ya Allah, dukkan nau'in godiya sun tabbata gare ka, naka ne kai kadai. Kai ne hasken sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu. Godiya tabbata gare ka. Anta qayyimus samawati wal ardi man fihin. Kai ne mai kiyaye, mai bawa sammai da kasai kariya, mai kiyaye su da abin da ke cikin ta. Walakal hamd, godiya tabbata gare ka. Anta malikus samawati wal ard, kai ne mamallakin sammai da ƙasai da abin da ke cikin ta. Walakal hamd. Anta alhaq, ya Allah kai gaskiya ne. Wa wa'duka haqq, alƙawarinka ma gaskiya ne. Wa qawluka haqq, maganarka ma gaskiya ce. Wa liqa'uka haqq, haɗuwa da kai gaskiya ne. Wal jannatu haqq, aljanna gaskiya ce. Wan naru haqq, wuta gaskiya ne. Was sa'atu haqq, tashin alqiyama gaskiya ne. Wan nabiyuna haqq, dukkanin annabawan da kace ka turo gaskiya ne, Allah ka turo mun gaskata. Wa Muhammadun haqq, annabi Muhammad ma zuwan shi da turo shi da kai gaskiya ne ya Allah. Allahumma lakal aslamt, ya Allah zuwa gare ka ni na miƙa al'amari na. Wa alayka tawakkalt, kuma zuwa gare ka kaɗai na dogara. Wa bika amant, da kai kaɗai ne imani.
Wa ilayka anabt, kuma da zuwa gare ka nake komawa. Wa bika khasamt, in an ga ina cece ku ce, to saboda kai ne, saboda a tabbatar da addininka. Wa ilayka hakamt, in ina da wani hukunci zuwa gare ka nake komawa. Anta rabbana wa ilaykal masir, kai ne mahaliccin mu, makoma zuwa gare ka ne ya Allah. Faghfir li ma qaddamt, ya Allah, laifuka na da suka gabata ka yafe min, wa ma akhar, da wanda na jinkirta su, wa ma asrartu, da wanda na ɓoye, wa ma alantu, da wanda na bayyana, wa ma anta alamu bihi minni, da ma laifin da ka san shi daga gare ni wanda kilan ni ban sani ba. Antal muqaddim, antal muqaddim, Allah kai kake gabatar da mutum, da kaskantacce ne Allah ka ɗauka shi. Wa antal mu'akhir, wannan yana gaba ne Allah ka dawo da shi baya, kai kake, ma'ana yana nan ana jin shi yanzu kuma Allah madaukakin sarki ya shafe tarihin shi ko da bai mutu ba. Anta ilahi, kai ne mahalicci na, abin bauta na ya Allah. La ilaha illa ant, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Wala haula wala quwwata illa bik, sannan babu wani da ƙarfi, babu dabara, babu ƙarfi sai gare ka ya Allah. Inda bawa yake itirafin nuna cewa shi ba kowa ba ne a gaban Allah, kuma dama abin da Allah madaukakin sarki yake so ne. So wannan addu'a manzo Allah yana karanta shi a cikin sallarsa na dare. In ya tashi zai qiyamul layl, to sai ya karanta wannan addu'a. Kaga wannan kai kadai ne, sai kai addu'an ka cikin natsuwa. Kuma mafi yawanci yanzu addu'a da ake so mutum yayi ko yana karanta irin wannan a azkar din da kuma guraben da aka ce a karanta, gabanin fa abin ya gaskatu akan ka kana yi din, sai in kana yi ne kana halartar, kana hararan ma'anonin. Amma yanzu tsaban hadda ka haddace shi, da ka zo kawai ka tsaya kana farawa shikenan, sai dai ka je ka ƙarshe, ba wani tasiri zai maka. Kana bin kalmomin ne, kana jin ma'anan, kuma yana maka tasiri, yana ratsa ka. An gane? Amma yanzu mafi yawanci inda ake addu'a, du'a wal istifta, da mutum ya shigo masallaci, liman ya yi kabbara har ma sai ya zo shi ma yi, to yana yi ne Allahumma ba'idu baini wa baina khataaya kama ba'adta baina mashriqi wal maghrib, yanda yake kawai ba ma ya halarto ma'anonin, kawai yana bin kalmomin ne, yana faɗa daidai ko ba daidai ba, wannan babu ma hankalin shi akai, saboda ya riga ya saba yau da gobe. To nan ba zai ga tasirin shi ba. To amma kana bibiyan ma'anan, ma'anonin yana ratsa ka, to nan ne Allah madaukakin sarki yake baka lada da ake samu, abin da kuma ka roƙa din Allah madaukakin sarki ya baka. Shi yasa ko addu'a za ka yi, ka san me kake faɗa, mun gane? Sannan kuma ka rinka halarto ma'anan, kuma ka rinka ji a ranka Allah zai amsa maka. Amma kawai in bakinka ne ke faɗa, zuciyan ba ma bai san abin da ake ba, to kana ɓata ma kanka lokaci ne kawai. Allah sa muna ganewa, Allah ya taimake mu. Muna tare? So wannan addu'a ana yin shi ne a sallar dare mafi yawanci, kuma ma sallar daren Allah ya ba da lada, ana dai sallar asubahi. Kuma musulmi bai kamata a ce baya qiyamul layli ba. Tafi da jakan kawai. Mun gane me nake cewa? Ka linka halarto ma'ana. Nake cewa mutum musulmi bai kamata ya ce baya qiyamul layli ba, bai kamata ba. Kana musulmi ko ya ne ne, kada ka sake kasance ba ka ba sharadi ba ne sai ka je ka yi cikin dare. Qiyamul layli yana fara daga bayan isha'i. Shi yasa dattawa za ka samu da an yi sallar isha mutum zai shafa yin shi da wuturi, to zakara ya ba mu sa'a, ma'ana mu haɗu da asuba kenan. Amma kai yanzu ba CEE ba saɗaɗa, ga ka da ƙarfinka, amma mutum iya farillan kawai yake, babu ba ma shi damuwa da nafila. To wallahi ko raka'a ɗaya ne ka rinƙa yi cikin dare yana da alkhairi. Ko raka'a ɗaya ne, raka'a ɗayan ma an ka tashi karanta ko da iya fatiha ne. In tsaban kasala da ya cinye ka, Mr. Kasala, lokacin da kai na kai raka'a ɗayan, in ka ga dama da domin ya zama kafi lokaci gaba da bacci a gurin, ka samu nasibi mai kyau. Dan a ce ka yi baccin ne daga farko har ƙarshe baka yi kiyamun laili ba. Kuma ka yi ƙoƙari ka rinka haddace waɗannan, kana karantawa, kana karanta, akwai alkhairi, akwai alkhairi. A dage. In ya zama kai in ka kwanta sai zai alam ɗinka ma da kanka kake kashewa, sai ka jana ka duka mata sala, ka duka mata sala kake tashi. To ka yi ƙoƙari ka yi abin nan wutirinka kafin ka kwanta. Yana daga cikin wasiyan da manzo Allah ya ma Abu Hurairah ai, ausani khalili bi thalathin, an gane, bi sawmi salasati ayyamin fi kulli shahr, wa an utira qabla an anam, wa salatu duha. Yace ne annabi ya mun wasiya da wasu ababe guda uku, ya ce na riƙe su, kada na sake na bar su har mutuwata. Na farko, Abin nan, yin azumi aƙalla kowane wata ne azumi sau uku aƙalla. In kai azumi sau uku a wata, za a baka ladan kayi azumin watan ne gaba ɗaya. Ladan da zaka samu kenan. Kayi azumi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, to kowanne kuma za a baka ladan azumi 10. Dama kwana nawa ne a wata? To kayi uku uku sau uku, 10 sau uku ya zama nawa? 30. Shikenan, an baka ladan ka azumci watan. Kuma in ka ce yanzu a zo a tambaye ka, ka ce ai kai watan nan da ya wuce kai azumi gaba ɗaya ne, ba kai ƙarya ba. An gane? Kuma an jima a ganka kana cin abinci, a ce, ah, ka ce kana azumi, ce ah, ba ai na yi azumi su uku a wannan watan, kuma Allah ya annabi ya ce duk wanda ya azumi su uku a wata za a bashi ladan ya azumci watan ne. To yanzu an riga an ban ladan, kuma halal ne na ci abinci. Sannan abu na biyu, an utira qabla an anam, mai wutiri na kafin na kwanta. In ka san kai in ka kwanta sai da asuba, ko asuban ma sai da ƙyar da ruwan zafi da ruwan sanyi kake tashi, to yi wutirinka kafin ka kwanta. To amma in dai Allah yana baka sa kana tashi cikin dare, to kai sallah a ƙarshen daren yafi alkhairi. An gane? Yafi alkhairi. Saboda manzo Allah ya ce a ƙarshen ukun dare, ukun abin in ka raba dare gida uku, to na ƙarshe, uku na ƙarshe din, a wannan lokacin Allah yana saukowa saman duniya yana kirari: man yad'uni fa astajibu la, wa man yas'aluni fa utiya, wa man yastaghfiruni fa aghfir la. Wa zai kira ni na amsa masa? Wa zai roƙe ni biyan buƙata na bashi biya mai bukatansa? Sannan wa zai nemi yafiyata na gafarta masa? Allah yana wannan kiran. Kai kuma a lokacin kana nan ka sa giya na uku, ka haura bakwai ma naka, kuma mutum kana munshari kwa kwa kwa. To mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da kanmu akan kiyamul. Wallahi ko da raka'a ɗaya ne kana yi, a lokacin da ka saba zaka ji kana ƙarawa. In gane? Allah sa mu dace. A daidai lokacin da zaka samu wani kuma yana qiyamul layl da kullun sai ya izu 10 qiyamul layl, kai kuma ko Falaki da Nasu baka karantawa. Allah sa mu dace. Wa kana yaquluhu sallallahu alaihi wasallam fi salati al-layl kal anwa'il atiya. Kaman sauran nan ma su ma yana karanta cikin dare ne. Na 10 ya ce: Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Allah madaukakin sarki, mahaliccin mala'ika Jibril, mala'ika Mika'il, mala'ika Israfil, makagin halittan sammai da ƙasai, masanin abin da yake ɓoye da abin da yake fili, anta tahkumu bayna ibadik fima kanu fi yakhtalifun. Ya Allah, kai ne mai hukunci tsakanin bayanka akan abin da suke da saɓani. To ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idnik, ya Allah, abin da ake sabanin nan ka datar da ni zuwa gaskiya da izininka, domin kai tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, kai kake shiryar duwa wanda kaga dama zuwa hanya madaidaici. Allah, ka ne ka datar da ni. To irin wannan, in kana da saɓani da wani ko kuna husuma da wani, ka yawaita wannan addu'an, Allah zai datar da kai zuwa da gaskiya. Mun gane? Kuma ana yin shi ne shi ma du'a wal istifta. Kaga wannan shi ba shi da yawa. Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghayb wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Sannan abu na 11, nau'i na 11 na du'a ul istifta ce: kana yukabbiru ashran wa yahmadu ashran wa yusabbihu ashran wa yuhallilu ashran wa yastaghfiru ashran. Manzo Allah sai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar zai karanta so 10. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ya karanta so 10. Subhanallah, subhanallah, subhanallah ya karanta so 10. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah zai karanta so 10. Sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah so 10. Shi ma du'a wal istiftahi. Kabbara 10, hamdala 10, sabhala 10, hailala 10, istighfari 10. Shi ma a lokaci da bai za ka yi kabbara a matsayin, a'a, a matsayin abu ɗaya ne wannan. Shi ma ana yin shi ne a sallar dare. Wa yaqul, bayan ya faɗi wannan yayi guda goma goma nan, sai ce Allahumma ighfirli wahdini warzuqni wa'afini ashran. Sai karanta wannan: Allahumma ighfirli wahdini warzuqni wa'afini, Allahumma ighfirli wahdini warzuqni wa'afini. Shi ma sai ya karanta 10. Sannan wa yaqul: Allahumma inni a'udhu bika min ad-dhiq yawm al-hisab, Allahumma inni a'udhu bika min ad-dhiq yawm al-hisab, Allahumma inni a'udhu bika min ad-dhiq yawm al-hisab. Shi ma sai ya karanta so 10.
Ma'ana duk abin da aka ɗauka nan sai an karanta shi sau nawa? Sau 10. Shi ma du'a istiftah, amma a sallar wanne? Sallan dare. Sannan na 12, manzon Allah zai karanta Allahu akbar thalathan, zai karanta Allahu akbar so uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ƙara zul malakuti wal jabaruti wal kibriya'i wal azama, ma'abucin isa da ƙasaita da girma na mulki da kuma jiji da kai. Kirari ne wa Allah. Allah maɗaukakin sarki yana son kirari. Shi yasa an kana da buƙata zuwa ga Allah, kafin ka faɗi buƙatunka addu'a ko ka yi ma Allah kirari, ka yabi Allah da abin da ya dace da shi subhanahu wata'ala, sannan kuma ka nuna kasawanka a gaban, sai ka shigo da buƙatunka, ka ga mamaki. Amma duk sanda za ka yi addu'an, ka san me kake faɗa. An gane? Wannan kenan dangane da addu'a istiftahi. Kamar yadda na faɗa, akwai wanda ake a farilla, akwai wanda ake a nafilfili, akwai wanda kuma ake yin su a salatul layl. So wanda ake a sallan farillan kuma ake iya yin su a nafila. So ka rinka nau'antawa. Dama mafi yawanci, kamar yadda na faɗa farko, mun iya su ba mun iya abin nan ne, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina mashriqi wal maghrib. Wani kuma yana ƙara da subhanaka Allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka ta'ala jadduk. To yanzu an samu wasu, a je a kiyaye su, a haddace su, kuma a fara a sa su a sallah, saboda shi kan shi wancan da kake da baka manta shi saboda kana yin shi ne ko yaushe. To wannan din ma in ka haddace shi kana yi, misali tun da ka haddace shi yanzu, to sallolin da zaka yi na kwanakin nan sai ka rinka yi da shi. In ya zauna maka, sai ka koma kana caccanzawa. Nau'antawan zai sa ka samu ladan aiki da dukkan waɗannan hadisai da malam ya kawo mana. Amma in ka tsaya a ɗaya, to ka amfani da wani ne, wasu kuma baka samu rabon su ba. Mun gane? Na'am, abu na gaba alqira'a, karatu a sallah. Yanzu an yi kabbara harma ko? An riga an ɗora hannu a sallah, an kama hannu a sallah, an ɗora shi a ƙirji. An gane ko? An ɗora shi a tsakanin ƙirji da ciki ko da cibiya, ba tare da an wancan process ɗin da muka yi magana ba. Sannan kuma yanzu an yi du'a wal istiftahi da nau'in da mutum ya zaɓar ma kansa zai a wannan lokacin. To sai ya zo ya karanta, yake cewa thumma kana sallallahu alaihi wasallam yasta'izu billahi ta'ala, yana neman tsari na Allah madaukakin sarki. Sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. An gane? Manzo Allah yana karanta wannan nau'i na isti'aza din. Mun gane? Wa kana ahyanan yazidu fi, wani lokacin kuma yana ƙara ya ce a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim, sai ya sa wancan min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mun gane? Sannan kuma wani lokacin yana karanta bismillahir rahmanir rahim, sannan afwan, sai ya karanta bismillahir rahmanir rahim wala yajharu biha. A ƙarƙashin isti'aza ɗin nan, manzo Allah na karanta a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir rajim, ko kuma a'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mun gane? Amma wannan Abdul Aziz At-Turaifi, Allah madaukakin sarki ya kawo mishi mafita, yake cewa wannan nau'i na isti'aza yana da illa. An gane? A littafinsa Sifatu Salatin Nabi ya kawo wannan isti'aza, ya ce isti'azan nan yana da illa, duk da cewa akwai malaman da suke gani ya inganta, kamar shi Imam Al-Albani. Shi Imam Al-Albani hatta karatun Qur'ani in ka zo irin wannan isti'azan za ka yi. Wancan a'udhu billahi minash shaitanir rajim da ake karanta lokacin da Qur'ani, a gurin Albashi ya kamata a yi ba. Shi wannan isti'azan ana karanta shi ne a lokacin da mutum yake hali na fushi, yana son ya kori shi din, sai ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma in dai zai karatun Qur'ani ko zai buɗe sallah irin wannan, shi yasa ya kawo shi an ko kun ga ya kawo wancan, bai kawo shi ba. Mun gane? Amma shi wancan Abdulaziz At-Turaifi yana cewa wannan hadisin yana da illa, wallahu a'lam. Kowanne yana da dalilin da ya dogara da shi wajen me ingantawa ko kuma akasin haka. Za ka karanta isti'aza kuma za ka yi basmala gabanin ka fara sura. To shi isti'aza za ka sirranta shi ne, basmala za ka bayyana ko za ka sirranta, ya danganta menene matsayinka dangane da kasantuwar bismillah aya ce a cikin Suratul Fatiha ko ba aya ba ce. Mun gane? Suratul Fatiha tana da aya guda nawa? Guda bakwai. Eh, so guda bakwai din, bismillah a matsayin aya Ko kuma bisa alhamdulillah ita ce aya ta farko? Mun gane? A lokacin da mutum kake ga da fatawar cewa bismillahir rahmanir rahim yana matsayin aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha, to zaka rinka bayyana bismillahir rahmanir rahim. An gane? Yadda zaka buɗe baki alhamdulillahi rabbil alamin, to bismillah zai fara zuwa. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil, a sallah zaka yi haka. Tunda yanzu ka ɗauki a bismillah matsayin aya ce a cikin suratul Fatiha. Amma in dai kasance bismillah ba aya bace a wasu suratul Fatiha, to a wannan lokacin sai ka fara daga alhamdulillahi rabbil alamin har ƙarshe. Mun gane? To ko da ma ya zamto maka ba aya bace, to zaka karanta bismillah din a sirrance. Domin za ka yi karatu, za ka karanta isti'aza, kuma za ka yi ne basmala. Mun gane? Za ka yi basmala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sannan kuma nan tambihi, basmala daban da tasmiya. Mun gane? Domin akwai gurin da za a ce mutum ya zo zai yi tasmiya, to kar ka je ka ɗauko bismillahir rahmanir rahim, wannan sunan shi basmala. Shi tasmiya lokacin da zaka ci abinci misali, lokacin da zaka zauna, ko ba haka ba ne, shi ana yin tasmiya ne. Shi kuma tasmiya ana karanta bismillah. Iyayen za a koya ma yaro addu'an cin abinci, bismillah. In ka kai bismillah rahmanir rahim, to Qur'ani zaka karanta. Shi yasa in yaro ya zo kuka bashi abinci yayi bismillah rahmanir rahim, ku ɗauki plate ɗin ku bashi Qur'ani. An gane? Yana son ya karanta Qur'ani ne, ba yunwa yake ji ba. An gane ko? To in ka zo cin abinci, tasmiya ake yi ba basmala ba, kowanne da nashi. In ka ji an ce tasmiya, to bismillah kawai ake karanta, babu arrahmanir rahim. Amma basmala shine bismillahir rahmani arrahim. Wadih? Allah sa mu dace. Alqira'atu ayatan ayat ayatan ayatan. In ka zo karatu sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karatu ne aya aya. Shi yasa bin tafarkin sunna shine kada ka sake ka haɗa ayoyi guda biyu da numfashi guda. An gane? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, aya biyu ne a numfashi ɗaya, wannan bai halatta ba. Shi yasa ya ce alqira'atu ayatan ayatan. Zaka je ina ne kake sauri? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ka tsaya. Bismillahir rahmanir rahim, tsaya. Alhamdulillah. Kuma tsaya nan yanda nake dan tsayawa fa, ban tsaya da yawa ba. Amma ka san mu iya ƙoƙarin da muke yi kenan. Kana yi kamar ana bin ka, sai ka gama sallah kaga kamar gudu kai, saboda baka bawa kanka sararin yin numfashi. In gane? Sai ga mutum yana numfashi ha ha kamar yayi gudun kilometers da yawa. Yake cewa thumma yaqra'u al-Fatiha wa yuqatti'uha ayatan ayatan. Manzo Allah bayan yayi isti'aza ya basmala, sai ya zo ya karanta Fatiha, ya rinka yayyanke ta aya aya. Sai malam ya kwatanta ya ce bismillahir rahmanir rahim, thumma yaqifu, sai ya tsaya. In ya tsaya, thumma yaqul alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yaqif, thumma yaqul arrahmanir rahim, thumma yaqif, thumma yaqul maliki yawmiddin, wa hakaza ila akhir sura. Yanzu haka muke yi? Na'am. Yace wa kadhalika kanat qira'atu kullaha. Haka na dukkan karatun manzon Allah. In ka ji an ce manzon Allah ya karatu, to irin wannan karatun yake. Yaqifu ala ru'usil ayi wa la yasiluha bima ba'daha. Yana tsayawa a ƙarshen ayoyi ne, baya hada ayoyi guda biyu da numfashi guda. Sannan a cikin suratul Fatiha, duk wani riwayan da kake wajen maliki yawmiddin, wani lokacin manzo Allah yana karanta shi maliki yawmiddin. To haka yamma an ka zo sallah, saboda koyi da manzon Allah, ka saba da maliki yawmiddin ko, to in ka zo kana sallah, to sai ka wani lokacin sai ka rinka cewa maliki yawmiddin, babu laifi, manzon Allah yana yi, amma ba ya zama koyaushe ba, in dai ba wai wani riwayan da yake karatu irin wannan ba ne. In kana karatu riwayan ka na Hafs, wani lokacin ka rinka sa maliki yawmiddin, amma kada ya zama koyaushe maliki yawmiddin. An gane? Wani lokacin ka sa maliki yawmiddin. An gane? Amma a daina haɗa karatu. Shi yasa Imam al-Albani yake cewa ya hikaito ya ce wa li hadha al-hadith turuqun kathira wa huwa aslun fi hadha al-bab. Wannan hadisin yana da hanyoyi da yawa, kuma shine Tushe na wannan babin ya ce wa kana jama'atu min a'immati as-sabiqin al-Qur'an al-madin yastahibbuna al-qat'a ala al-ayat wa in ta'allaqa ba'dahunna bi ba'd. Malamai, asalin masu malaman Qur'ani wanda suka gabata, suna ganin mustahabbancin karanta ayoyi a yayyanke ko da yana da alaka da juna, ko da suna da alaka da juna. Ma'ana in ka karanta ɗayan baka karanta ɗayan ba, ma'anan ba zai fito ba, ko to bai halatta ka karanta ba. Kamar misali, kana karanta Suratul Ma'un, ka zo fawailul lil musallin, to kada ka zo ka karanta fawailul lil musallin alladhina hum an sallah, fawailul lil musallin, ka tsaya, sai ka kawo aya na gaba, alladhina hum an salatihim sahun. In gane? Imam al-Albani ya ce wa hadhihi sunnatun a'rada anha jamhurul qurra'a fi hadhihi al-azman. Yace wannan sunnan mafi yawancin masu karatun Qur'ani, malaman Qur'ani, sun kauce ma wannan sunnar, fadlan an ghairihim, bare kuma a zo magana wanda ba malamai ba, wanda suke da karatun Qur'ani suke karantarwa sun kauce ma wannan sunnar. An gane? Sunna ita ce a rinka karanta ayoyi a yayyanke. To wanda ya zo ya karanta a haɗe fa, sallan shi ta yi ko ba ta yi ba fa? Ko ba ta yi ba? Ta yi. An gane? Amma me akwai nau'i na kuskure ko? Wannan kenan. Rukuniyatul Fatiha wa fada'iluha, kasantuwar Fatiha rukuni ce a sallah da kuma falalarta. Wa kana yu'azzimu min sha'ni hadhihi sura, manzo Allah ya kasance yana girmama wannan sura. Fa kana yaqul, yana cewa la salata liman la yaqra fiha bi fatihatil kitabi fasa'ida. Babu sallah ga duk wanda ya karanta, yayi sallah bai karanta Fatiha ba, karatu a sallan shi gaba ɗaya kenan, fasa'ida, duk sallan da zai yi sai ka karanta Fatiha. An gane? Wa fi lafdhin la tujzi'u salatun la yaqra'u ar-rajulu fiha bi fatihatil kitab. Sallan da aka yi ta mutum bai karanta Fatiha ba, ba ta wadatuwa, ma'ana ba ta ɗauke maka nauyin wannan wajibi. Wa taratan yaqul man salla salatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab fa hiya khidajun wa hiya khidajun hiya khidajun ghairu tamam. Duk wanda ya salla bai karanta Fatiha ba, to sallan nashi khidaj ne, sallan nan khidajun ne, sallan nan khidajun. Menene khidaj? Sai manzo Allah ya ce ghairu tamam, sallar bata cika ba. Kuma Fatiha rukuni ce, ita kuma rukuni a sallah in aka batta kabli da badi bai gyara ta ba fa. Shi dole ne a zo a yi kafin a isa wani rukunin. Mun gane? Mutum ne misali, in ka bar rukuni a sallah, mutum ya yi karatun Fatiha, an gane, yana tsaye, ya karanta sura yana tsaye, sai tsammanin ya riga ya ruku'i, har ya gangara zai sujada, to in yana tuna bai ruku'i ba, dawowa zai. An gane? In har kuma aka wuce, aka tsallake raka'a ba a yi wani rukuni ba, misali mutum a raka'an farko ya manta bai yi ruku'i ba, ko bai yi sujada ba, ko bai karanta Fatiha ba, har ya shiga wata raka'a, to yanzu wannan raka'an da ba a yi wannan rukunin ba, za ka tsame ta ne a sallar ka jefar da ita, ba za ka yi lissafi da ita ba. In ita ce raka'a na farko, to yanzu na biyun da kake ciki za ka formatting wannan ka dawo da shi ya zamto na farko. Shi ba za ka yi lissafi da shi ba saboda rukuni ka bari. In ka ga ana batun wani kabli da ba'adi ko, to ka bar wani sunna ne kawai. Amma wannan sun fi ƙarfin kabli da ba'adi ya gyara su. Sun kai kabli da ba'adin kama a banza, a banza an girmi sarki, rawanin ba zai dawo kanka ba. An gane? So shi in dai ka bar rukuni, in ka tuna za ka koma ne kai wannan rukuni, sai dai in ka fita a wannan raka'ar. Kana fita a ran karanta wannan, an cire ta a lissafi. In ka idar kuma sai ka yi abin nan, wa yake da suna, a ba'adi. Amma ba za ka yi lissafi da wannan raka'ar ba, ba za ka yi lissafi da ita ba saboda rukuni. Kamar Fatiha, in ka bar Fatiha a sallah, to shi ma yanzu wannan raka'an ta ƙwace maka kenan. Dole za ka fara wani ne a in kana raka'a na uku ne, to yanzu ka yi raka'a biyu ne, na ukun ta lalace. Haka za ka yi lissafi. An gane? Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, wannan yana cikin hadithul qudusi ne. Allah madaukakin sarki ke cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawa, na raba su gida biyu. An gane? Hamadani ko fa nisfu hali wa nisfu hali abdi. Rabin sallar nawa ne, inji Allah, rabin sallar na bawa na ne. Wani bawan? Wanda yake sallar.
Wali abdi ma sa'al, kuma duk abin da bawa na ya tambaya ya roƙa a cikin sallar nashi ne, an bashi, ma'ana Allah zai amsa mishi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa iqra'u, ku karanta, yaqulu al-abd, bawa zai ce alhamdulillahi rabbil alamin. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ko, to Allah zai ce maka me? Yaqulu Allah ta'ala hamadani abdi, bawa na ya gode min. Kana sallah Allah na baka amsa, amma ba za ka ji ba, saboda kar ka zo yau sallan azhar ka rinka karanta alhamdulillah kana kasa kunne, ba za ka ji wannan maganar ba. An gane? Eh. To Allah na magana da kai ne spiritually, kuma yana nan yana faruwa, wallahi faruwa yake yi. Amma ka zo ka karanta Fatiha far alhamdulillah rabbil alamin. Haka ake haɗiyan nan, ai su irin kwari ne, ai kwari ne suke wannan. Je mu je, kwari ne, za ka ya wani gangara kawai, ya sha ayoyi kawai, sai ya sauka a ƙarshe. Allah ne za mu ciwa-ciwa? Yar faki, eh, ba yawa sai lada, ai ko za ka ci duka kiyama kuwa. An gane? So ka duba fa, bawa yana san, to in ka ji wannan ma ba dole ma ka riƙa yin karatu a hankali a ɗaɗɗe ba. An ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, zai ce yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala hamadani abdi, bawa na ya gode mu. Wa yaqulu al-abd arrahmanir rahim, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawa na ya kambama ni, ya yabe ni. Wa yaqulu al-abd maliki yawmiddin, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala majjadani abdi, bawa na ya kambama ni, ya girmama ni. Yaqulu al-abd iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, fa sai Allah ya ce fa hadhihi baini wa bain abdi, wannan tsakanina da bawa ne, babu wanda zai shiga. Amma kuma wali abdi ma sa'al, abin da bawa na ya roka an bashi. Wa yaqulu al-abd ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allah zai ce fa ha'ula'i li abdi, waɗannan kuma na bawa na ne, nashi ne. Wa li abdi ma sa'al, abin da ya roƙan an bashi. Shi yasa gaskiyar manzon Allah ne kuma huwa asdaqul qa'ilina wa huwa sadiqul masduq, inda yake cewa innal musalli yunaji rabbahu. Me wanda yake sallah yana gani da Allah. Ba gashi ya bayyana mana ba hadisin manzon Allah, kana faɗa Allah na baka amsa, kana faɗa Allah na baka amsa, kana faɗa Allah yana baka amsa. Wannan ƙaramar falala ce abada. Sai an zaka yi na sallah ka natsu ne, ana buƙatar khushu'i. Wannan kuma zai faru ne fa in hankalinka na kan Fatihan da kake karanta, alaji. Eh, amma ka yi Allahu akbar, ka riga ka shiga wani dajin tunani, baka dawo ba sai da kai assalamu alaikum a sallah, to ba ka lissafi. Ana buƙatar hankalinka ne a sallah. Ka rinka istish'arin wannan a lokacin da ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin, ka ji a jikinka Allah yana baka amsa, Allah yana magana ne da kai. Ar-Rahmanir Rahim, haka zaka na ji, akramaka Allah, zaka ji daɗin wannan addu'ar ko. Wa kana yaqulu sallallahu alaihi wasallam ma anzala Allahu azza wa jalla fit tawrati wala fil injili mithla ummi al-Qur'an. Ba a saukar da wani abu a Qur'an a cikin at-Taura ko a Injila ba kamar kwatankwacin Fatiha, abin nan ummul Qur'an, ita ce suratul Fatiha. Wa hiya sab'ul mathani, an kaji Allah ya ce sab'ul mathani, to da Fatihan yake. Wal Qur'anul azim alladhi utitu, kuma ita ce al-Qur'anul azim da Allah madaukakin sarki ya ba annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amara sallallahu alaihi wasallam al-musi'a salati, haka na manzo Allah ya umarci wanda yake ne wancan sahabi da ya sallah, manzo Allah ya ce koma an ya qara biha fi salati, ya karanta ta a cikin sallarsa. Wa qala liman lam yastati hifzuha, wanda kuma bai iya karatun Fatiha ba ko bai haddace Fatiha ba, ya zai sallarsa? Mun gane? Ai ana maka hukunci da abin da ka iya ne. Ka zo yanzu za ka yi sallah, ƙilan mutum ya shiga musulunci yau ne kuma sai ya rasa jam'i, ya zo zai yi sallah, ya za a yi? Bai iya karatun Fatiha ba ne. Kuma aka ce sai an karanta mai ya haddace, to ƙilan lokacin sallah zai fita. Yanzu ya za a yi? An gane? Shi yake cewa qala liman lam yastati hifzuha. Imam Al-Albani ya ce manzon Allah ya faɗi wanda bai iya haddace ta ba ko bai iya karanta ba, qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Sai mutum ya karanta wannan maimakon Fatiha nan da bai iya ba. An gane? Wa qala lil musii salati fa in kana ma'aka qur'anun faqra bih. In kana da wani abu da ka haddace na Qur'ani, bayan yayi ya karantar da shi wancan sallar, in akwai wani abu da ka haddace na Qur'ani to ka karanta. Wa illa fahmadillah wa kabbirhu halil. In baka iya ba to ka gode ma Allah, Girmama shi kuma kai ne, ka yi mai, ka yi hailala, ka yi Allah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, a maimakon me? Fatiha. Amma kuma yanzu idan mutum ya kasance bai iya karatun Fatihan ba, aka ba shi dama ya karanta wannan, yanzu shikenan zai kama hannu ne ya naɗe, shikenan mun samu abin yi, ba za mu koyi Fatiha ba? A'a, yanzu yana karanta wannan ne, yana an ba shi ne irin temporary abu da za ka yi amfani da shi gabanin Fatihan ta zauna. To Fatihan na zama kuma bai halatta mai wannan. Kaman kai ne da ka iya karatun suratul Fatiha, sai ka yi kabbara harama, ka yi du'a ul istiftahi, kawai sai ka je ana jin ka kana subhanallah walhamdulillah wala ila wala ya ce zaka da kuka. An gane? Wannan kawai ga mutum ne da bai iya ba, kuma ana iya samu ai. Ana iya samu. Mu ne dai da wayewan karatu yawa ɗanan sai kana mamakin ma za a iya samu mutum bai iya karatun suratul Fatiha, wallahi za a iya samu. Akwai wanda kuma ba wai ba su iya karatun Fatiha, suna dai karanta suratul Fatiha, amma hawan sukuwan dokin da suke ma suratul Fatiha malam. Allah dai ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya kuma datar da mu. Muna da lokaci? Na'am. Naskhul qira'ati wara al-imam fil jahariyya. Shafe hukuncin karanta suratul Fatiha ko yin karatu a bayan limami a sallolin da ake bayyana karatu, a rako'in da ake bayyana karatu, shine unwanin da malam ya tarjama. Kenan wannan nukta tana fa'idantar da cewa kenan akwai saɓani wajen in limami yana karatu a sallah, in ana sallah, mamu za su yi karatu a sallah ko ba za su yi ba. Wannan yana nan. Kuma in za a yi karatun a sallan da ake sirrantawa ne ko kuma a sallan da ake bayyana karatu, akwai wannan saɓanin a gurin malamai. Amma shi yanzu Imam Al-Albani yana gaya mana cewa akwai wannan hukuncin na cewa mamu za su rinka yin karatu bayan limami yana, a bayan liman, liman yana karatu su ma suna karatu. Sai dai ne an shafe hukuncin a sallolin da limami yake karatu a bayyane, kamar sallar asubahi, rako'i biyun farko, sallar magariba, rako'i biyun farko, sallar isha'i. In liman yana bayyana karatu, kai kuma ba za ka yi karatu ba, sai ka saurara. An gane? So wanda suke da wannan fahimtan, in kana jin kira'an liman din yana kai maka kenan. Amma in kana da nesa da liman, ana bayyana karatu ne amma ba abin da kake ji, to sai ka ci gaba da karatunka, kada ka shagaltu da wani tunani. Amma in dai kira'a yana zuwa ga kunnenka kuma, za ka saurara ne. Akwai kuma wanda suke ganin cewa sawa'un sallan na abi a bayyane ne ko a sirrance ne, za ka karanta su. Wannan za ka karanta ko da suratul Fatiha ne, saboda wancan umarnin la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Mun gane? To yanzu shi Imam Al-Albani yana da fahimtar cewa in karatu liman na bayyana karatu ne, kai shiru za ka yi. Amma in dai yana sirranta karatu ne, to dole ne sai ka karanta. Kuma a karatun Bulugul Maram ina gani Malam Musa wannan karatun da yayi, in ka zo a karatu a sallah ba tunani ake yi ba. Ban san ko mun gane, ba tunani ake yi ba. Mutum ana sallan azhar sai gan shi ya zauna haka shiru kaman gunki, wai amma karatun Fatiha yake yi. Dole ne bakin ka ya rinka furta. Wani lokacin ma a ji sautin wasu ayoyin. Sahabbai ne fa za su iya gaya maka cewa a sallan azhar ko a sallan la'asar ko a sallan abin nan, a rako'in ƙarshe na sallolin abin nan magariba da isha'i, manzon Allah na karanta Fatiha har ya ƙara da sura kaza. Kuma sallan ana sirranta karatu ne, ana suka ji? Saboda wani lokacin yakan bayyana wasu ayoyi, aya ɗaya ko aya biyu, saboda a ji abin da yake karanta, ana karatu a sirrance. Kuma ba wai bakin shi na zama shiru ne ya rufe bakin gum ana tunani ba. In kai karatun Fatiha a tunani, to baka yi karatu. Wancan hadisi har yanzu sallan ka tana nan da kura kenan. Saboda kai karatu baka karanta suratul Fatiha. Saboda in aka ce a tunani ne, yanzu kana zaune ne, in ka gama karanta suratul Fatiha, tunanin ka tsaya zai a nan? Wallahi zai shiga wani gurin ne. To shi ma wannan yana cikin karatun suratul Fatiha ne? Amma in dai bakin ka yana motsi ne, lokacin da ka kai gurin da kake tsayawa za ka yi, sai ka tafi aiki na gaba a sallah. So dole in kana karatu a sallah bakin ka ya rinka yin motsi. Kuma motsin kuma ba wai kana mummura baki kamar kana cin goro ba, kana tafiyoyi da ayoyin ne. A rinka ganewa, wanda zai iya kallon bakin ka iya gane me kake karantawa. Wani lokacin kuma sauti ya rinka fita a hankali. In ka karanta sai ka dan bayyana aya ɗaya ko aya biyu, kamar yadda manzo Allah ya kasance yana yi. Zaka yi kamace ka kana yi. Allah sa mu dace.
Yace wa kana qad ajaza lil mu'tammina an yaqra'u biha wara al Imam fi salati al jahariyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta wa mamu su rinka karanta suratul Fatiha bayan limami a sallar da ake bayyanawa. Haythu kana fi salati al-fajr fa qara'a fa thaqulat alaihi al-qira'a. Ta yanda ya kasance wani lokacin manzon Allah yana sallar asbahi sai karatu, sai wani ya karatu a bayan shi, sai abin nan, sai abin ya mishi nauyi, yana karatu wani na ƙara bayyana karatu. Falamma faraga, yayin da manzon Allah ya idar, qal: la'allakum taqra'una khalfa imamikum, da alaman cewa fa kuna karatu bayan limami. Qulna na'am haddan ya Rasulullah, tabbas muna karanta amma muna ɗan yin sauri wajen karatu. Qal: la tafalu, to daga yau ku sake, illa an yaqra ahadakum bi fatihatil kitab, sai dai in ɗayan ku zai karanta suratul Fatiha. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, saboda babu sallah ga duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba. Wannan kenan a matsayin hukunci na farko. Thumma nahahum anil qira'ati kulliha fil jahriya, sannan daga baya ma ya zo ya hatta suratul Fatiha ya hana karantawa. Wa qala hina ma insarafa min salati jahara biha fiha bil qira'a. Wani lokacin da manzon Allah ya da sallan da wasu an samu sun bayyana karatu a ciki, wa fi riwayatin anna salatu subhi, a wani riwayan ma an ayyana cewa sallan asubahi ne. Bayan manzon Allah ya idar, wasu sahabbai sun yi karatun a bayyane. Faqal: hal qara'a ma'i minkum ahadun anifan? Shin a cikin ku akwai wanda yake karatu lokacin da ni ma nake karatu a sallah? Faqala rajulun: na'am, ana ya Rasulullah, eh, ni ne ya Rasulullah. Faqala: inni aqulu mali unazi'. Manzala ya ce, to ya aka yi ake wabce karatu na, ina karatu wani na fusgana? Qala Abu Hurairata: fantaha an-nasu an al-qira'ati ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fiha fima jahara fihi Rasulullahi bil qira'a. Sai sahabbai suka hanu a duk sanda manzon Allah ya bayyana karatu a sallah sai su saurara. An gane? Hina sami'u dhalika min Rasulillah, a yayin da suka ji wannan daga manzon Allah. Wa qara'u fi anfusihim sirran fima la yajharu fihi al-imam, sannan suka karanta a sirrance a sallolin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sirrantawa. Wa ja'ala al-insata li qira'ati al-imam min tamami ihtimami bihi, faqala, sannan manzon Allah ya sanya yin shiru a lokacin da liman yake karatu yana daga cikin hanya na koyi da limami, ta yadda manzon Allah ya ce: innama ju'ila al-imamu li yutamma bih, an sanya limami ne ya zamto abun koyi, ai koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara ku yi kabbara. Wa idza qara'a fa ansitu, in ya karatu a bayyane sai ku kuma ku saurara ku yi shiru. Kama ja'ala al-istima'i lahu mughniyan 'an al-qira'ati wara'ahu, kamar yadda ya sanya sauraron shine ya zamto ya maye gurbin karatun da za a rinka yi a bayan shi, yanda yake cewa: man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'atun. Duk wanda yake da limami, idan limami yayi karatu to karatun limami shine nashi, ma'ana a sallan da yayi ake bayyana karatu. Amma wanda ake sirranta karatu, to yanda yake wajibi akan liman haka kai ma wajibi ne akan ka karanta ko da suratul Fatiha ne. Shine malam yake cewa ƙarshe ya ce: hadha fil jahariya, wannan a sallan da ake bayyana karatu kenan. Wallahu a'lam. Wannan kenan dangane da karatu a bayan liman a sallah ta bayyane. Sannan kuma za mu zo mu ji abin da yake gaba, wujubul qira'ati fi as-sirriya, wajibcin yin karatu a lokacin da liman yake sirrantawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka faɗa na daidai ya dace da mu, da mu san wannan dace ne daga gurin sa ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.